A jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na wasannin gargajiya. Har yau dai ga mu nan a gidan wasan damben nan mai makwataka da barikin sojojin Najeriya a One Battalion Barrack kenan da ke nan garin Birnin Kebbi. Insha Allahu za mu shiga ciki, saboda haka ku biyo mu a hankali domin ku ga yadda wasannin na yau za su kaya.
Assalamu alaikum, masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanka da kuma matsayinka a wannan gidan.
To, sunana Faruk Bello Birnin Kebbi, kuma ni ne chairman na Kebbi State Traditional Sport, kuma ni nake jagorancin ƙungiyar wasan dambe ta Najeriya, wato Nitrabol, wadda muke buga league tsakanin jihohi a ƙarƙashinta.
A me ya ja hankalinka har ka buɗe wannan gidan dambe a wannan gari na cikin Birnin Kebbi?
To, ai wannan kamar yadda kuke gani aiki ne na wannan ƙungiya da na ce. Na ce ƙungiya ba magana mutum guda ba ce. Akwai wato uwar ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin ma'aikatan wasanni ta tarayya wadda ake kira Traditional Sport Federation, wadda take ƙarƙashin ma'aikatan wasannin wato ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin ministan wasanni. To, a wannan jiha wannan ƙungiya reshen ta da ke nan ni nake jagorantarsa. Saboda haka ƙungiya a kowace jiha tana ƙoƙari ta kafa wani gidan wasa inda za a riƙa yin practice, wato ana wasa domin samun gogewa tsakanin matasan 'yan wasa. A duk lokacin da wasa ta ƙasa ta taso, kaga akwai 'yan wasanni da za a ɗauka a je da su wajen wasa ta ƙasa. To, dalilin fara wannan wasa a wannan karo musamman, wato akwai National Sport Festival wadda ake yi a shekara duka, kuma muna zuwa da wasan dambe da kokowa da langa. A wannan karon Allah ya kaddari bayan mun gama shiri tsaf a satin da ya wuce, a hukumar kula da yaduwar cutar na ta corona ta sake daga wannan wasa zuwa wani wata. Don haka mu ba za mu yi bacci ba, za mu ci gaba da practice domin kada 'yan wasanmu su je su zauna sai bacci, lokacin wasa ya zama ya yi a zuwa tsere mu.
A matsayinka na jagora na wannan gidan, ya wannan damben yake tafiya, ko kuma wannan horaswa da kace kuna yi, ya take tafiya?
A tana tafiya daidai bakin gwargwado. A mun kira 'yan wasa na jihar Kebbi har ma da na wasu jihohi. Kaga magana nan da ake yanzu haka, ɗaya daga cikin taurarin 'yan dambe na nan Najeriya baki ɗaya, wato Bahagon 'Yan Sanda, yana a nan garin ya zo, kuma sarkin dambe Garkuwan Cindo yana nan ya zo. Akwai matasan madambata masu dama da suke tare da mu, irin su Yahaya Tarasa, Wuta Wuta, Bahagon Aliyaro. Akwai irin su Shagon Audu Tunga, wanda shi ma yanzu haka yana kan hanya zuwa wannan gidan. A ɓangaren jama'a kuma muna da irin su Babawo, muna da su Gurgun Bahago, a wannan Gurgun Bala, da sauran matasan madambata da suke tare da mu. Ana nan ana wasa kuma komai na tafiya daidai.
Lura da ka jero manyan 'yan dambe wanda kace duka suna nan kuma za su fafata, wani irin fata kake wa masu kallo, ko kuma wani irin albishir kake ba masu kallo, lura da wa'annan mutanen suna cikin wannan gidan kuma za a fafata da su yau?
Ina ma 'yan kallo na jihar Kebbi albishir cewa a cikin kwanakin nan za su ga dambe irin na zamani na manyan madambata. Da haka zan son ɗauki wannan dama in kira ga 'yan kallo musamman da Allah su tsaya a matsayinsu na 'yan kallo, kada su shiga cikin sha'anin gudanar da wasa domin gudun kauce ma wato saɓani a lokacin wannan wasa. Kowa ya yi tsayinsa a gefe. Duk da kuka ga an je an dawo, al'adar dambe ce. A bar matsalar dambe ga ƙungiyar dambe da 'yan dambe a warware ta. 'Yan kallo su yi tsaya su yi kallo a tsanakance ba tare da an kawo wani yamuci ba a gidan dambe. Mun gode.
Cikin bayananka na fahimci akwai wasu ƙalubale da kuke fuskanta kamar yadda ka faɗa. Bancin wannan, akwai wasu ƙalubale da kuke fuskanta a cikin wannan gida?
A ƙalubale kam yana da yawa, saboda kaga takwarorinmu da suke wasu jihohi, za ka ga gwamnatocinsu suna tallafa masu. Yanzu ka je nan jihar Niger, za ka ga an ba wannan ƙungiya ta wasan gargajiya mota Sienna, Kuma gwamnati ta ba su gudunmuwa ta miliyan 5. Amma a halin gaskiya mu a jihar Kebbi Allah bai kaddari har yau wannan taimakon ya kawo ba. Muna dai fata mu ma wata rana gwamnati ta taimaka mana domin ƙarfafa wannan wasa, kasancewa jihar Kebbi ita ke kan gaban kowace jiha a Najeriya idan ana maganan dambe. A wannan tarihi mai daɗaɗɗe ne, ba sabon tarihi ba ne. Duk wanda yake sane da shi ya san cewa tun a fil azal, to in ka cire Shagon Bakura da aka yi, duk wani tauraron ɗan dambe da aka yi na kowane zamani daga jihar Kebbi ya fito. Da haka muna fata gwamnati mu ma ta ba mu tallafi domin ƙara kyautata wannan wasa a jihar Kebbi.
Assalamu alaikum, masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanka da kuma matsayinka a wannan gidan.
Assalamu alaikum, sunana Muhammadu Mijin Yawa Dan Gwadon Gaji, mai wasan dambe, sarkin dambe na jihar Kebbi.
To, wane matsayi kake da shi a wannan gida na gidan?
A wannan matsayi ga gani ni a sarkin da ka raba dambe a nan gidan.
Ya ka tsinci kanka a matsayin mai raba dambe?
Ni a alamarin gaskiya da Gurmaɗa da Jamus zai yi ma kowa adalci, saboda ban da bambanci na nuna wa ga wanda ka so ga wanda ban so. Duka nauna nun duk wanda ya dambe ƙarƙashin mu ya tashi.
Na'am, to da yake mun samu korafi daga su masu damben da kuma masu kallon damben cewa akwai wani ɓangare da kai kafi son shi, dan sun ga misali idan ɗayan ɓangaren yana shan kashi kafi saurin shigowa ka raba. Ya wannan zance?
To ban mamaki, saboda sun san na yi wasan dambe, na yi na gama, amma ni ga yanzu ga hali ban da yaro guda wanda na kuri da shi in ce ina son don shi buge kowa. Ban da wannan ra'ayi, tunda an ɗaukan tsakani da Allah ya raba wasan, zan raba tsakani da Allah.
To shi ce wanda ake yi in an ga ɗayan ɓangaren da ka fi so yana shan kashi ka fi saurin shigowa ka raba.
A gaskiya ban rabawa. In ka gana raba dambe ya isa rabo ne, da Jamus da Gurmaɗa duka. In ka gana raba dambe ya isa rabo ne.
Assalamu alaikum, masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanka da kuma matsayinka a wannan gida.
Sunana Ɗan Halan Mai Roƙo, ni na maroƙin 'yan dambe, ni ne ke tare da 'yan dambe. Ni in suna tare da ni, in sun keja kware musu leda ni kai, saboda da mu da su duk takin kamfa ce. Bambanci guda aka samu ga takin mu na sai suwa daga wurin kwana awo, kowa da nashi kala.
To yanzu za ka ɗan yi muna irin daga cikin aikin da kake yi, za ka ɗan iya yi muna muji?
Eh, abin da a aiki na, in suka zo gidan dambe, daidai uwayen gidanmu 'yan kallo, kowa yana da aikin shi, ya bar aikin shi da zai ya zo kallon dambe. Ai ba laihi ba ne mutum ya baro sana'a ta ya zo sayan taka, ko laihi ne? To amma sai 'yan kallo sun zo sai su yi ta wa 'yan kallo walakanci. Walakancin da suke wa 'yan kallo shi an rashin tubewa da wuri-wuri, ko su tube da wuri-wuri sai a ga kowa ya koma daga su ya zama nai. Abinda mutum ke jira sai an ɗauko kiɗi ne ko an ɗauko kiɗin mai gida nai, sannan ya zo ya tsaya gaban makaɗi yana neman
Za ka iya muna aikinka na san kira mu ji wanda kake wa 'yan dambe?
Eh, abinda aiki na dama shine in suka taka, in zare ya ware zan gaya musu zare ya ware, kuma in suka taka suna damben son rai wanda ba su biyan 'yan kallo, zan gaya musu keja ce don ba su yi da gaskiya ba. Yawa, in suka yi da gaskiya zan ce sun yi da gaskiya, ba keja.
To da yake kaga halinka yana ya danganci ka faɗa musu gaskiya, kamar akwai hantara a ciki. Ya mu'amala ka tsakaninka da 'yan dambe ta wannan?
Mu'amala ta tsakanin da su, tun ina yaro na mai gidana ya haɗa ni da su odali a gidan Alin Wata da marigayi Buhari ɗauko, kana ji suna waɗi jaru, Allah ji ƙara, duk suna lahira, ni ne ina duniya. Ka gane ko? Da suka haɗa ni da su muna tare tun zamanin su marigayi Sanusi Ɗan Bunza, ire-iren su Ɗan Tagaye, ka gane ko, ire-iren su Shagon DJ, su Jafaru Kura. Kaga ba a duniya yanzu ba ne ke na zamanin da ne.
Da yake mun ji cewa har ka taɓa samun kariya daga su 'yan dambe, me ya faru har suka yi maka wannan aiki?
Na ɗau wasu ne mun yi tahiya da su, da muka yi tahiya sai zan suka dawo suka baro ni. Da na kamin in dawo sai zan suna ta labarin cewa Allah sarki, yau Ɗan Halal baya nan, yau Ɗan Halal baya nan. Da ya ce duk keja ce, da ina cewa duk keja ce, saboda masu ba da kuɗin ne suka zo ya zan babu damben ƙwarai, suna cewa keja ce. Sai gani na dawo, dawon da na yi wurin tarbona ne wani ya rungumo ni, ɗaya daga cikinsu ana ce mai Aljanin ya rungumo da ya ma sai hannuna ya hita. Kaga wasa ce ta ci ni ba komai ba.
Mai danje maganin bayi. A taka rana maso inda dokar tai, matsaro bai gaba a baka da huta da gudu, amma da gudu ya ƙare. Na faɗa ma 'yan dambe ɗafiyar zamani, ko ku yi dambe, ko ku yi dambe gaba ɗaya duk ɗaya ne. Dan ko yanzu kasuwa ta wace ɗan kwada mai rabon ci ya ci, mun samu kuɗin magi. Maganin mara da kunya. Sai ba ka nan, ko da hasada 'yan dambe, kuma ko da hasada 'yan kallo, kuma ko da hasada 'yan dambe, an san da ɗan mutan Dutsen Mari. Sai ba ka nan maza suka ƙare yaƙi. Na gode ma kai ta kaso, na gode, na gode na PN gwamna, kyautar da kai mai ta amfanan. Na gode ma na Nura Atiku na Tambuwal gidan Buhari Shehu, na gode Abubakar Shehu Tambuwal ka kyauta. Na gode Alhaji Umaru na Gwari, kyautar da kai mai ta amfanan. Tuna ba shi ne roƙo, na gode Alu na Malam Labo, na gode Alu na Shehu na Ƙauran Gwandu. Sai ba ka nan maza suka ƙara yan gaba. Kai ba da hasada yayan dambe. Yaran da rani na Dutsen Mari. Tun da rani na Dutsen Mari. Sai na biya garin Basha na kwana. Kuma gaba ɗan Shehu. Tabbata da ɗan Shehu. Da Shehu langa-langa ƙarfe na kamar jama'a yaji. Ka bi da shirin ka gaba ɗaya ko kana in shirin ne. Ka ta ɗan Usaini na hali ba ka nake Argungu. Na gode ma Ahmadu Manajan Ahmadu Ahmed. Na gode Haji Ahmadu, na gode. Na gode Haji Ahmadu, na gode. Na gode da ana kyauta ma saboda ƙauna, na gode. Maliki ga ɗakin sa. Na gode. Mai tsaro bai gaba ɗan Shehu. Ɗan Maliki ga ɗakin kana. Kana ji ba ka da marfi. Daji ba ka da marfi ɗan mutanen shuni. Saboda zuwan gulma ne. Na gode Alhaji Ma'ajin Bara ne. Saboda zuwan gulma ne. Na gode Makilimitin. Na gode da Murtala Daura. Na Alhaji Mamman Mijin Bani wa 'yan sarki Mamman ɗan Balaga. Saboda saba mai masauki. Tsoho ne, ko sheko baka nake na a yi man. Kuma ma ce ko sheko baka nake na a yi man ko shi an tura. Saboda sanin ƙarafi, na zama gurgu, na gode. Na gode, ta yaba Allah ki biya, ku rasa mai daɗi. Kai na aga ɗan mala, kai na aga ɗan mala, aga ɗan mala na ala sarkin kulli. Na gode aga ɗan mala. Na gode na ala sarkin noma, na gode Haji Umaru sarkin noma. Yadda kai ma Allah shi ya kullum, ka rasa mai daɗi. Yan kallo ku ba ganin laihina, ko yan dambe a ba ganin laihina, saboda shagon shago ne bakin jinin yan dambe, kuma saboda shagon shago ne bakin jinin yan kallo, na sha jifa, na sha ɓaci, yaro na bakin gaban da.
Allah sarki. Don Allah a samo mana kujera da Allah a hidda uban bikin nan a hili. An kawo. To ya kamata ya hiddo hili ya zauna mana. Haka take, mai ƙarfi da mai wayo. Ba gari. Mai tafiya a lafiya. Da tukun na kan na ɓangaren Kurmaɗa, ɗan Ibo ɓangaren Jamus.
Wanda bai iya tahowa da kai ne shi ba da kuɗi, sai shi kire mu mu kai mai. Wanda bai iya ba da kuɗi, sai shi kire mu mu kai mai. Illo mai Gurmaɗa, barka da zuwa. A gaishe ka, Illo mai Gurmaɗa.
Kana iya, mai tafiya a lafiya.
Ba ka kau da kafa na sani na mana.
Ake tsintuwa ta kai. Na nesa zaburo kai kallo haka take a ƙara yin irin haka nan wallahi yanzu ana biyan 'yan kallo. A saki babu kokowa, babu kokowa kai. In an busa a tsaya mana.
Haji Musa na zaura na ba masa jarba Musa. Haji Musa zaura na ba masa jarba Musa. Ya ya zaura ya ba haira. Ko mai kai ma. Haka na su ɗan sarkin markana ba masa jarma. Wagan da ba da ogana abu mai. Da wata kawai aka hannu malam mutuwa mai ɗauka ɗaya. Umaru yara goro maɗa. Haka fa. To. To abada idan ne ta ko. Abada idan ne gani.
Wannan da ba gani shi ne sanin gidan ɗan Kande.
Wallahi an aka jiki.
Shi ne kwamandan da a dawo hili. A dawo hili. A dawo hili. A dawo hili. Na gaya muku dan baye, wallahi dan baye ba irin na kullum ba ne ɗan dambe in za ku gyara ku gyara.
Wallahi akwai wahala.
Ne za ku yi maganin ire-iren su shagon Abiola a nan hilin.
Wallahi akwai wahala.
Ire-iren su shagon Abiola, 'yan takarar iska, 'yan takarar da masu kama waɗanda ba warinsa ba ne a hilin dambe. Nan ne za a ɗebe reni a yau. Wallahi, a nan ne wallahi za a ɗebe reni. Yawa, kana cika hannunka kwamanda zai cika ma hannu da salatu kaga ba zanta a ce ba zare. Yawa, ba zanta kuka cewa da ai dambe mai kyau zai ba da kuɗi masu kyau. Haka take, da kuma Bahagon Ebola.
Haka.
Ebola.
Haka.
Ebola.
Haka. Ya ki sai da makami. Mai hawa na ƙarya mai rawa da. Na da haka da sanar da ya. Allah don taure ka. Amfanin kuma mai daɗi kuma mai baba ɗan dutsen ma. Na Alhaji na Alhaji haka sai da. Na gode, na gode. Na gode, na gode, na gode.
Shagon ku sai da shagon balangada, shagon Bahagon Mai Takwasara a ɓangaren Gurmaɗa, shagon balangada ɓangaren Jamus, daga nan ku da kan yare ya ƙare. Kamar da yake a yau rugu-rugu a
Ya ce kai, shi za ku yi, Galadiman Fawa. Allah ranka daɗe. Ranka daɗe, barka da godiyar lillahi. Haka take. Sabo! Ina Shagon Balangada, Shagon Bahagon Mai Takwasara, ɓangaren Gurmaɗa, Shagon Balangada, ɓangaren Jamus, nama da kanwa ba daɗi. Kabo iya, mai tafiya a dawo lafiya. Bahagon 'yan sanda, Bahagon Ali Yaro, kowa ya ce yana yi ba tare da an musu kiɗi ko waƙa ba, kamar da ake bai dafa ba. Cikin dambe ne, a yi dambe kawai, kamar da ake a yi dambe, a biya yan kallo, na nesa, zaburo kai kallo, na kusa ka matso ka ba idonka abinci. Shagon Balangada, Shagon Bahagon Mai Takwasara, yau ba ranar ceto ba ce, iya kanka, in za ka iya kanka, iya kanka, in za ka iya kanka, na gaya ma, yau ba. Mai hana mai hana
Wallahi, wallahi, 'yan dambe, na gaya muku, damben yau ba irin na kullum ba ne. Damben yau ta canza zane, ba irin wanda kuke kullum ba ne a nan gidan damben. Yauwa, Shagon Shi'itu ɓangaren Jamus, Shagon Aljanin Yahaya Tarasa ɓangaren Gurmaɗa. Shagon Shi'itu, Shagon Aljanin Yahaya, Haji Salama. Allah shi ma janar isa feta cikin ruwan sanyi ba cikin ruwan zafi ba, namiji mai Gurmaɗa. Gurmaɗa maganin jama, maganin kudawan dambe. Na gaya musu, idan ka riga ka iso an yi mai wuya ta ƙare. In ka iso a hilin daga, Haji Salama, an riga an yi mai wuya ta ƙare.
Mai hana maza soja. Daɗi na da ɗan gidan Balan Gwando. Daɗi na da ɗan gidan Balan Gwando. Sani na ya ba da samu. Sani na faɗi ya miƙa man. Bare na da arzikin ƙauna. Ya kama ya ce mazan yaƙi. Mazan ya maza.
Na gode, na gode. Ku jira mana
Wani fada dambe. Kaka taura gaba na ɗan Jamilu Sadauki.
Sun ma rena mutane wayo, komanda. Wallahi sun rena mutane wayo, wallahi. Wallahi sun ma rena mutane. Haka take.
Haka.
Yahaya Tarasa ɓangaren Gurmaɗa, Shagon Dogon Ɗan Jamilu ɓangaren Jamus. Dala, ɗan Najeriya, dala can ɓangaren ka 'yan kallo na baya suna magana. Can ɓangaren ka 'yan kallo na baya 'yan dambe na magana. Alhaji Sani na Suru, barka da zuwa na Gwadeji ɗan na Gwadeji. Mai gaskiya na Kankan Suru. Allah shi ma da Gwadeji da hatimu Rasulullahi, ƙare mulkin Najeriya ka koma gida a baka sarauta namiji mai gora ba da Rabbana ya biya ka amin. Kada bana, kada bana. Shagon Dogon Ɗan Jamilu ɓangaren Jamus. Yahaya Tarasa ɓangaren Gurmaɗa. Shagon Dogon Ɗan Jamilu, Yahaya Tarasa. Dan ba Alhaji Arke ne ake fafatawa, agwara kana kuma haka da wata ko yana gida baya nan. Alhaji Sani na Suru, ga dambenka. Damben Alhaji Faruku ɗan sarkin Kabo ne ake fafatawa. Haji Salama, ga damben da ko da kana gida kana hutawa da Allah ki ma Janar Isa Feta. Iya! Kiran bugu wahala ne. Mai kiran bugu ka wahala. Na gaya musu gula waya wuta mai shokin. Ka tare faɗan kusa da kusa.
Matsoraci ya ƙara ya gudu. Ga damben nan, haka take. Yahaya Tarasa, shagon Dogon Ɗan Jamilu, na nesa, zaburo kai kallo, na kusa, kuma zo ka ba
Da a fafatawa Yahaya Tarasa da Ɗan Jamilu ɗan mutan Argungu. Allah ya ƙarta mace da kariya, amin. Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma a sai daga wajen baki sai makoci sai kan zuciya. Ga su nan dai, ga su nan dai. A yi ta ƙare. Na san ba damisa biyu ga hoge. Na san ba damisa biyu ga hoge. A yi ta ta ƙare. Yahaya Tarasa na Ɗan Jamilu. Ga su nan dai suna fafatawa. Ga su nan dai. Yahaya Tarasa kowa san shi, na Ɗan Jamilu kowa san shi. Ga su nan dai. Bugun fari ba ya ɓace mai 'yan kallo. Bugun fari ba kai ainiya wasu na bisa layi ba. Ga su nan dai. Ga su nan dai. Ga su nan dai. A yi ta ta ƙare. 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 Na Ɗan Jamilu. Na Ɗan Jamilu. Yahaya Tarasa. Yahaya Tarasa. Na Ɗan Jamilu. Yahaya Tarasa. Kai! To Allah bana ba iska. Ga su nan dai.
Dogo, yi sauri daure.
Ga su nan dai.
Yi sauri, dogo.
Ga su nan dai. Ga su nan dai. Ga su nan dai. A yi ta ta ƙare hannu mu yayani. A yi ta ta ƙare hannu mu yayani. Ga su nan dai. Ga su nan dai. Ina ganin Yahaya Tarasa na Ɗan Jamilu. Yahaya Tarasa na Ɗan Jamilu. Har yanzu babu wanda ya ce komi. Har yanzu babu wanda ya ce komi. Ga su nan ana cin juna. Amma ina, na Ɗan Jamilu bai ce komi ba. Yahaya Tarasa bai ce komi ba. Ga su nan suna yawon hili. Ga su nan suna yawon hili. Kai! Yahaya Tarasa ya kai wani haƙarƙari. Amma ina, na Ɗan Jamilu. Kai! Gaba mana! Gaba! Amma ina, na Ɗan Jamilu. Kai! Gaba mana! Gaba! Amma ina, na Ɗan Jamilu. Kai! Gaba mana! Gaba! Amma ina, na Ɗan Jamilu. Kai! Gaba mana! Gaba!
Ya ji ciwo, ya ji ciwo, ka samu wani. Ya ce ga mu.
San ba ka gudun yaƙi da ɗai mai ƙarfi.